Ina son tabbatar maka maganar wai ƙalubale ko wani daga cikin mu ya ji tsoro za a tsaya zaɓe da 'yan hamayya, ba ma Rabiu Kwankwaso ba, kowaye zai hamayyar ya zo a wannan karan. Yau a Kano duk ɗan jihar Kano zai iya kwanciya akan gadon matarsa idansa guda biyu a rufe. Duk gudunmuwar mai girma gwamna ne. Ya zo tsakanin Kwankwaso da Abba, ranka daɗe, ai bai kai tsakanin Ibrahim da Azara ba. Tsakanin Kwankwaso da Abba, ɗan ƙaramin ilimi na addini bai kai tsakanin Nuhu da ɗansa Kan'ana ba. Duk waɗannan ba a rabu ba. Ɗan wannan ɗan takaitaccen lokaci da na zauna da shi, magana ta Allah, na gane ashe ba Abban da nake tunani ba ne. Na gane irin zaton da nake masa ba a nan yake ba. Akwai ran da soja ya shiga gidan rediyo ya sa 'yan social media suka ɗauke shi, kawai yana magana yana cewa mu ba za mu sake bin wani ɗan iska ba. Yana takama shine ɗan majalisa, shine shugaban masu rinjaye, mu ba za mu sake bin wani ɗan iska ba. Yana wani yawo da matansa kulɓa kulɓa, sai ka ce aladu. Aka gaya mu matana ne aladu. Soja Salu suka ce matana aladu, wanda wannan ko kotu na kai za a ɗauki mataki. Ni ba ma in ba don munafunci ba irin na tsohon soja, me ya kai idan soja kan matana, yan kyawawan matana, me ya kai idansa har ya gane ma wai kubul kubul ne suke? Kaga wannan rashin adalci ne. Amma duk wannan abin da ya faɗa a kaina, ga su nan fa duniya ta san an yi, na yafe masa har ga Allah, domin abin da gwamna ya min na karamci. Yanzu da nake zaune a gabanka, na ci zaɓe sau bakwai, shekara ta 34 ina ɗan majalisar tarayyar Najeriya. Wannan dalilin ya sa muna zaune lafiya da mutane lafiya har gobe.
Alfahari da shi a tsawon lokacin da ka ɗauka?
Har gobe in na koma Doguwa yanzu ko Tudun Wada, wallahi al'azimi da ka san bako haka ake zuwa gona, haka za a tare ni da kyakkyawar fuska, ana maraba maraba. Kuma ban taɓa yin sati 2 ban je Doguwa ko na je Tudun Wada ba.
BCL na ɗauko yau zan yaba da kirkira kamfani na dillanci na amo na sadarwa. Yau kafa ta zamani do aman ku yayi cara lokacin kafar sadarwa ta zamani lura. Dukkanin filatfom ɗin zamani da yayi cara ba kamar ku yau a ƙasar Hausa ta na lura da saboda gogewa da ƙwarewa kun tsira ga sanan makamar aiki da ilimin lura yanzu yanzu da dumu-dumu za a ji kun cara.
To barkanmu da wannan lokaci, kuma Allah yi wa masu saurare sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wasu na ganin kana cikin dattawan siyasa a Najeriya, duba ga lokacin da ka ɗauka a siyasar da kuma lokacin da ka fara tsayawa takarar ɗan majalisar tarayya. Wasu suna ganin cewa me yasa Alhassan Ado Doguwa ba zai tsaya takarar sanata ba a madadin ɗan majalisa da yake yi tsawon shekaru 34?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai zan yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu rayuwa mai tsawo kamar haka, kuma ya ba mu lafiya da kwanciyar hankali. To fi sabilillahi na wuce wannan matakin da da nake faɗan wai dalili na na zama a majalisa har yanzu. Wanda kawai nake faɗa yanzu shine haka Allah ya so, kuma yadda Allah ya so ɗin nan haka za a yi. Kuma yadda ya banna a majalisa har yanzu cikin kwanciyar hankali da kuma nasara da ma nake samu a duk lokacin da aka tunkari zaɓen. Allah na gode maka, Allah na gode maka. Dan yanzu in ka duba wannan takarar ta yanzu da yadda aka kwaso su kuwa a kanta, sai da ta zama kamar duk ƙasar nan a Najeriya babu inda za a yi zaɓen ɗan majalisar tarayya ko takarar fidda gwani ko takara ta ƙarshe, kamar babu inda za a yi zaɓe ma sai a Doguwa. Babu maganar inda dai ake jani in ja kaɗin ta yi zafin da kawai ana jira ne Allah ya kai mu ran da za a yi gani ake abin ma ba zai yiwu ba. Muna tun muna tsarinmu na jam'iyyar APC, a cikin APC akwai masu da'awa. Aka zo aka ce to ga gwamna ya shigo, wasu suka ce shikenan kurunkus, inda gwamnan da ba na AP ba tare da mu muka fara ba, gwamnan da an yi masa maganganu marasa daɗi, gwamnan da bai ci Tudun Wada ba, bai ci Doguwa ba, yaushe zai zo ya goyi bayan Alhassan Ado? Duka waɗannan abubuwan an yi. To amma kaga dai yau gashi zancen da ake ciki, Allah cikin ikonsa akwai mazaɓu na tarayya da mazaɓu na jiha ma, walau na gwamna ɗin, walau magoya bayan mai girma jagora Ganduje, akwai su gasu nan birjik. Yanzu babu inda ba za ka tadda ɗan takara akalla mutum biyar ba. Ko da kake ji ana cewa wai gwamna ya tsayar, gwamna ya tsayar, gwamna shi bai ce ya tsaye da kowa ba. Dole kai masa adalci. Gwamna sasanci ya nema a yi, ya kira mutane, Ya zauna da su iyayen jam'iyya da shugabanni a matakai daban-daban, ya ba su wuƙa da nama, ya ce ni abin da nake so ku je ku sulhunta. Inda duk aka yi sulhu ya zama saura mutum ɗaya, to ya zo ni zan ba shi fom na saya masa. Inda kuma duk ba a samu maslaha ba, ya ce to ku je ku bi matakan da jam'iyya ta shimfiɗa, tsarin mulki ya shimfiɗa, ku bi waɗannan matakan ku fito da ɗan takara. Babu inda gwamnan jihar Kano ya je wa wani dole, babu inda ya je wa wani tilas. So mafiya yawa a yanzu, mafi yawan rinjayen mazaɓin sun je sun samu wannan damar ta sulhu. Waɗansu kuma sun dawo wurin gwamna suka ce gwamna mun baka zaɓi, abin da duk ka zaɓa mana mun yadda. Amma duk da haka a yau da nake maka maganar nan, za a samu akalla mazaɓu sun kai sama da guda 12 wanda suna nan sun tire. Ɗan Jummai ya ja, ɗan Juma ya ja.
Na san kamar
Saboda haka suna maganar su sai an je an raba gari, sai an kai ruwa rana, sai an yi zaɓe ƙato bayan ƙato. To wannan kuma na yi imani mai girma gwamna cikin ilhama da basira da Allah ya bashi, kuma mutum ne mai haƙuri. Dan wannan ɗan takaitaccen lokaci da na zauna da shi, magana ta Allah, na gane ashe ba abban da nake tunani ba ne. Na gane irin zaton da nake masa ba a nan yake ba. Abba ne mai adalci, abba ne mai haƙuri, abba ne mai sauraron bukatu da kuma damuwar al'umma. Na yi imani waɗannan sauran wuraren ma da ba a samu daidaito ba, Allah zai bashi ilhama da basirar da insha Allah zai zo da mafita a sami 'yan takarkara ɗaya ɗaya. Amma zuwa yanzu da nake maka magana, ni duk da zafin da mazaɓata take da shi, duk da yanayi da a koda yaushe zaka ji mazaɓata ta ɗau zafi ta yi ɗumi, yau Allah cikin ikonsa da yardar dattijanmu da matasanmu da shugabannin matanmu da iyayenmu da manomanmu da sarakunanmu na gargajiya da malaman addini, bisa sahalewar mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Dr. Abba Kabir Yusuf, ya sahale ya gaya wa mutanen mazaɓa cewar na zaɓi Alhassan Ado ya ci gaba da zama ɗan majalisar tarayyar Najeriya, dukka an yadda. Ranar zaɓe sai dai kawai mu je mu tara jama'a a yi addu'a.
Ma'ana 'yan yankin ka ne ma suka je suka nemi mai girma gwamna ya dawo da kai?
Shi a'a, ma'ana ai akwai masu da'awa, kar ka faɗi abin ba daidai ba. Akwai wanda suka faɗi sha'awar za su tsaya takara. To ai gwamna ya ba da damar farko cewar kowace mazaɓa ta tarayya su zo gabansa su ji me ake yi. Gwamna ya ce ku zo kowace mazaɓa, ya zauna fa kwana 3 ba bacci. Mazaɓun tarayya a 24, mazaɓun jiha, majalisar jiha 40, sai da gwamna ya ga kowace mazaɓa ta tarayya, sai da ya ga kowace mazaɓa ta majalisar dokoki. Abin da nake so nuna maka shine ni ma akwai masu nema har an kai ruwa rana, amma bisa adalcin gwamna da aka zo ana zaton wuta a makera ne, kawai sai aka ji ta bulla a masaka. Da kowa ya miƙe ya gabatar da kansa, ni ne wane, ni ne wane, na yi kaza, na yi kaza, kuma ina neman takarar kujerar majalisar tarayya ta Doguwa da Tudun Wada. Gwamna ya ce to kun yarda da ni? Ya ce eh. Kun yarda da ni? Suka ce, muka ce eh. Kun yarda zan iya muku adalci? Suka ce eh. Kun yarda zan iya wa jama'ar ku adalci? Suka ce eh. Kun yarda zan yi wa jihar Kano adalci, ba zan zalunce ta ba? Muka ce eh. Ya ce to in dai kun yarda da haka, to ga takarda nan, kowa ya rubuta sunansa ya sa hannu ya yarda ni zan zaɓa muku ɗan majalisar tarayyar Najeriya wanda ya dace, wanda zai ba wa Kano wakilci, wanda zai ba wa Najeriya wakilci, wanda ko ƙasar waje aka tura shi ya wakilci Kano ko Najeriya ba zai ba mu kunya ba. Kun yadda kun bani wannan damar? Gaba ɗayan mu da masu buƙatar da ni da nake kan kujerar muka ce mun yadda gwamna mun baka. Kuma wallahi al'azimu babu mutumin da ya san me gwamna zai yi. Muka sa hannu. Rahoto na farko da ya fara fitowa shine gwamna ya sa suna na, ni ne na farko da ya yadda ya bani dama in tsaya takara ta dan majalisar tarayyar Najeriya mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada, domin ya ce ya gamsu.
Da bai sa sunanka ba, ya zaka ji?
Irin mu. Ba yadda zan ji illa in ce wa Allah. Shi sa na maka shimfiɗar farko in ce da Allah na gode. Ai shi sa na maka shimfiɗar farko. Da ne in ka tambaye ni a ya akai kake cin zaɓe ne, in ce a ai ƙarfi ne da ni, ai akwai yan uwana, akwai su Masaudu Doguwa, su Musa Salu. Da ina faɗan haka, amma yanzu karatu na ya wuce nan. Na san harkar ta wuce maganar Masaudu Doguwa, harkar ta wuce maganar wani Musa Salu, harkar ta wuce maganar Haruna Ali Doguwa. Kawai daga Allah ce, ba wata dabara, ba wata iyawa.
Honorable, kuna da ƙalubale a fuskantar zaɓe, babban zaɓe, musamman da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Peter Obi suka haɗe a jam'iyyar NDC. Mutane suna ganin cewa kamar a ƙalubale ne gare ku wajen cin zaɓen shekara ta 2027 ɗin. Me za ka iya cewa kan?
To gaskiya idan ka ce Injiniya Dr. Rabiu Musa ƙalubale ne a siyasar jihar Kano ko kuma ƙalubale ne ga gwamnatin jihar Kano yanzu ta APC, to in kana maganar APC ta da wadda take ƙarƙashin Gawuna,
Nan ne yake ƙalubale.
To nan ne za mu iya cewa za mu cewa eh, akwai ƙalubale ai, domin inda ba ƙasa nan ne ake gardamar kokawa, kuma gunda babu tarihi, ba a kafa record ba, shine zaka ce ƙarya ake yi. Lokacin da muka yi APC ta baya, su Barau, su Gawuna, su mai girma tsohon shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, har ni ina cikin su, an samu matsalolin da shi mai girma tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu ƙofofin da ya shiga. Amma ina zo in tabbatar maka iya fahimta ta da kuma irin sanin da na yi wa siyasar jihar Kano a yau, da irin mashahuran mutanen da suka baro inda suke suka dawo jam'iyyar APC, da kuma jagoranci a yanzu da aka bawa shi mai girma gwamnan Kano Injiniyar Abba Kabir Yusuf, kuma ya karɓa, yake aikata daidai, yake aikata adalci. Ina so in tabbatar maka ba APC jiya bace, ba APC shekaran jiya bace, wannan APC mai rai ce da lafiya, kuma akan tsaya ka ji, kuma akan tsarin gaskiya ya ɗora diga digin yan jam'iyya. Ina so in tabbatar maka maganar wai ƙalubale ko wani daga cikin mu ya ji tsoro za a tsaya zaɓe da yan hamayya, ba ma Rabi'u Kwankwaso ba, kowaye zai hamayyar ya zo a wannan karan, dama da mai girma gwamna ya ba wa matasa, dama da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya ba wa mata da iyayenmu a gidajenmu, da noma da aka dinga taimakawa manoma da 'yan kasuwa, hatta harkar nan ta banditry, harkar nan ta kidnapping, harkar nan ta rashin tsaro, kullum ana cikin tararradi. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya zo ya tanadar da kayan aiki, motoci da abubuwan da za su taimakawa jami'an tsaro, 'yan sanda. Yau a Kano duk ɗan jihar Kano zai iya kwanciya akan gadon matarsa idansa guda biyu a rufe. Duk gudunmuwar mai girma gwamna ne. Ya zo da sabon salo na maganar Kano First ɗin nan, ita ce ajanda ɗinsa. Shi ba zo yana cewa shi Kwankwasiya ba, ko a ce a Abayya, ko a ce a Yusufiya. Sai aka ji shi duk bai zo da wannan ba. Shi abin da ya zo da shi a program ɗinsa da ajandarsa ta gwamnati, sai ya ce Kano ita ce farilla kawai. Ka manta da wani kai ne Alhassan Doguwa, manta da kai ne dan SDP, manta da cewar a baya kai NRC, manta kai ne da gwamnan Kano Shekarau. Dan Allah ƙyale magana ai da kai ne ministan tsaro, ƙyale magana da ka taba yin ambassador a Chadi. A'a, ya ce mu dawo mu daidaita zukatanmu akan doron ci gaban jihar Kano da karuwar arzikin al'ummar jihar Kano, kuma mu zauna lafiya da koma. Kuma ga misali ya faru. Wannan program din, wannan ajanda ta mai girma gwamna ita kadai, na faɗa, na ƙara faɗa, ina so in tabbatar maka Usman, wallahi idan ya inganta imaninsa akan wannan Kano First ɗin da ƙoƙarin kau da fitina a tsakanin mutane, a yaƙi da ɓatanci da faɗace-faɗace, rikicin daba ɗin nan, a mai da siyasa ta koma kamar yaƙin Badar, idan ya inganta zuciyarsa, ya yi amfani da kuɗaɗen gwamnatin jihar Kano, ya yi nasara akan wannan program ɗin ta jihar Kano First, ma'ana jihar Kano zalla, jihar Kano ita ce alƙiblanmu, kuma ya maganin lalacewar rayuwa da lalacewar tarbiyya a ƙasa, wallahi wannan kaɗai za ta iya bawa Abba Kabir Yusuf makulli na shiga aljanna firdausi. Saboda haka babu wani gwamna da za ka kawo a tarihin gwamnonin da suka wuce baya da ya cire son zuciyarsa, ya cire damuwa, ya cire abin da bukatarsa take ciki, ya zo ya gindaya program da policies na gwamnatinsa akan doron daidaita Kano akan al'ada ta inganci da kuma al'ada ta addini, qala Allahu qala Rasulu.
Wasu na ganin cewa shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ne fa ya kawo Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin nan. Baka ganin zai iya amfani da dabarunsa da yi wancan ya ƙara yi a yanzu domin ya sauke shi?
Har yanzu kana ƙoƙari, Usman, kana cin karo da shimfiɗar da na maka ta farko. Duk abin da ka gani a rayuwa ta ɗan adam, walau kaddara mai kyau, walau kaddara mara kyau, walau abin da ya maka daɗi a zuciya ko abin da bai maka daɗi ba, in dai ka gan shi ka yi imani daga Allah yake kawai. So abubuwan duk da suka faru tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf da mai gidansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a yayi shekara 40 yana masa PA, yayi shekara kaza ya masa kaza kaza, a ya aure, yana auren yarsa ta cikinsa, duk waɗannan haka Allah ya kadarta. Amma ba abin mamaki ba ne, ba kuma abin da zaka kira butulci ba ne, in dai kana biye da karatu da sanin tarihin addinin musulunci ma da annabawan Allah. A to yanzu rabuwar Abba da Rabiu ya kai tarihin Yusufa ne da Fir'auna, Annabi Musa.
Musa.
Ya kai tarihin Annabi Musa ne da Fir'auna. Mutumin a dan shi kawai, dan fa Musa kawai ana farautar Musa, duk ɗan da aka haifa a wannan ƙasar a lokacin namiji sai a kashe shi. Amma da yake Allah shine Allah, sai gashi aka zo aka haifar da Musan a gidan Fir'auna, ya raye shi, ya zama kuma abin da yake gudu din Allah ya tabbatar da shi, ya halaka shi, ya halaka domin ba bai yi imani da Allah ba. Tsakanin Kwankwaso da Abba, ranka daɗe, ai bai kai tsakanin Ibrahim da Azara ba.
Tsakanin Kwankwaso da Abba, ɗan ƙaramin ilimi na addini bai kai tsakanin Nuhu da ɗansa Kan'ana ba. Duk waɗannan ba a rabu ba. To duk abin da kaga ya faru a rayuwa, Allah ne. Kuma ni bana kallon Abba a matsayin ya saba wa wani. Haka Allah ya rubuta masa kaddararsa, shi ma Kwankwason haka Allah ya rubuta masa kaddarar, duk da yake shi a hannun hagu ya karɓi nasa sakamakon, ba yadda za ka yi. Haka Nuhu ya yi da Kan'ana, haka Annabi Musa ya yi da Fir'auna, duk haka aka yi. Haka Ibrahim, Annabi Ibrahim suka rabu da ɗansa wa ai suka rabu da Azara. Ni dai ina so in tabbatar maka da ni da irina irina da muke akan gabar siyasar wannan lokacin, kuma muke da yadda za mu gaya wa jama'a su yadda domin sun aminta da mu. Yanzu da nake zaune a gabanka, na ci zaɓe sau bakwai, shekara ta 34 ina ɗan majalisar tarayyar Najeriya. Wannan dalilin ya sa muna zaune lafiya da mutane lafiya har gobe.
Alfahari da shi a tsawon lokacin da ka ɗauka?
Har gobe in na koma Doguwa yanzu ko Tudun Wada, wallahi al'azimi da ka san bako haka ake zuwa gona, haka za a tare ni da kyakkyawar fuska, ana maraba maraba. Kuma ban taɓa yin sati 2 ban je Doguwa ko na je Tudun Wada ba. In kana magana abin da zan yi alfahari da shi, gaskiya abin da zan faɗa na alfahari a rayuwa suna da yawa. Amma in ka tambaye ni tsakani da Allah, a siyasance me na fi alfahari da shi a siyasa? Abin da ya fi komai taɓa zuciyata nake alfahari da shi shine ni daga gidan siyasa na fito. Kakana Alhaji Garba Ɗanya Matso ya yi siyasa ta PC tun lokacin Sardauna. Ubana mahaifi ya yi siyasa ta NEPU da PRP, ya yi har ɗan majalisar tarayyar Najeriya. So a daidai gabar da na kama hidimar siyasa, ubana ya bani kamar kambunsa ne na siyasa, na riƙe albarkacin gidan. To abin da na fi alfahari da shi shine duk zaɓuɓɓukan nan da aka yi min na ci zaɓe, na ci zaɓe sau huɗu zuwa biyar a idan mahaifina. Abin da ya fi komai min daɗi a rayuwa, na fi komai alfahari da shi shine wannan kambun na siyasar gidanmu wadda ubana ya yi ɗan majalisar jiha ƙarƙashin PRP. Wannan kambun da ya bani na riƙe on behalf of gidan, na riƙe masa a matsayin amana. To har ya koma ga Allah bai taɓa cewa da ni tir ba. Na rabu da shi lafiya. Amanar da ya bani ta mutane na riƙe, bai taɓa ganin abin da baya so ba har ya koma ga Allah. Kuma ya rabu da ni yana cewa Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. Wataƙila ciki yadda kake ta ko menene sirri, ina da zato sirrin zama na lafiya, sirrin tsallake duk wata fitina da masharranta da makiya suke kulla min, ina zato Allah zai iya zuwa maka ta ko ina, amma ni ga zato na ina ganin yana da nasaba da wannan abin da nake alfahari da shi, cewar na rabu da mahaifina Alhaji Ado Abga lafiya, kuma na rabu da shi yana cewa Allah ya maka albarka. Kuma ina da gamsuwa cewar amanar da ya bani har yanzu ban ci amanar mutanensa ba, ban ci amanar ƴan uwana ba, ban ci amanar ƴaƴansa da ya banni tare da su ba, ban ci amanar iyayena mata da ya mutu ya bari ba. Wannan shine babban abin alfahari na, kuma shine ribar da na ci a siyasa ta a matsayina na dan adam.
A baya bayan nan an dan samu sato kasa katsi tsakaninka da shugaban karamar hukumar Tudun Wada. Ko me zaka iya cewa akan haka?
Watakila da kamar sati da ya gabata ka same ni, ina da abin da zan faɗa da yawa, domin ɗan adam ne ni, ajizi ne ni, kuma a wanda ya san al'ada ta ta siyasa ba a taɓa ni in ƙyale. Amma tun da baka zo a sa'a ba, yau ka zo yau sati ɗaya na zauna da mai girma gwamna. A ranar da ya bani form ya mun kasheji guda biyu, sannan ya bani shawara guda biyu. Shawarar da ya bani ta farko shine ya ce, "Leader, yanzu kai babban mutum ne, kai babban mutum ne, siyasa ma wani abin sai dai kai ka gaya mana, kai ka zama elder statesman. Saboda ka ina roƙonka dan Allah ka rage fushi, ka rage faɗa, ko an tsokane ka kar ka rama, ko an zage ka kai haƙuri. Annabin ma annabin tsira haka ya dinga fama da kafirai, ka yi haƙuri." Sannan na biyu ya ce, "Wannan baiwar Allah da take shugaban ƙaramar hukuma, ina so ka je ka bata haɗin kai, ku zauna tare, ku yi aiki tare. Ƙanwarka ce ne ko ƴarka?" Na ce ƴata ce. Ya ce, "To dan Allah dan annabi ku zauna lafiya, ku zauna lafiya, kada ku ɓata, ku haɗa kai, ku haɗa kai, ku je ku yi aiki tare." Sannan abu na uku ya ce, "To ina roƙonka, ai ina so roƙonka, ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na gamsu in baka takara shine na yadda kai wakili ne na ƙwarai da zaka iya bawa jihar Kano kyakkyawan wakilci, zaka iya bawa tarayyar Najeriya kyakkyawan wakilci ko da a ƙasar waje. To ina roƙonka, wannan shaidar da duniya ta maka, to ka riƙe ta a matsayin ita ce kundinka na aiki. Dan Allah dan annabi kar ka bawa jihar Kano kunya. Dan Allah dan annabi Kar ka ba wa Najeriya kunya. Na amince maka ka je ka tsaya takara ta majalisar tarayyar Najeriya a wannan karan, kuma ni ne zan saya maka fom na takara da kuɗi na. Ya saya min, kuma ya kira waɗannan mutanen ba wai a bayan fage ba, a idona na gani. Ya kuma sake kiransu a bayan fage ma, ya ce su yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku je ku taimaki Alasan Ado, ku taimaki jam'iyyar APC, ni ma gwamna ku taimake ni. To wannan dalilin ya sa ba ni da wani abu da zan ce akan wai a baya mun sa toka, mun sa katsi, ko mun bata da shugabar karamar hukumar Hajiya Sa'a Audu Mai Jama'a, ko Hajiya Sa'adatu Salisu Soja, ko na bata da mijinta akan buƙatar takara. Wannan huɗuba da mai girma ya gwamna ya yi min, na ɗauka, na riƙe, kuma zan riƙe masa wannan amana. Hasali ma ina so amfani da wannan tambayar da ka bani in gaya musu a matsayinsu na 'ya'yan jam'iyyar APC a yau, wadda kuma a yankin Doguwa da Tudun Wada ni ne jagoranta, ni ne shugabanta, domin a yau a Najeriya ni memba ne na NEC, National Executive Committee meeting, babban kwamitin koli na mulkin APC NEC, ni memba ne, saboda na taɓa yin shugaban masu rinjaye na APC a Najeriya, kuma a yau ɗan APC ne ni. Ni memba ne na National Caucus, babban kwamiti na dattawa, tsofaffin gwamnoni, tsofaffin shugabannin ƙasa, da shugaban ƙasa mai ci na yanzu shine shugaban National Caucus na APC, ni memba ne. Kaga girma ya kai kaina ta ko ta ko ina. Saboda wannan dalilin ina so in yi amfani da wannan damar da ka bani akan maganar ya kuke ciki da Sa'a, ya kuke ciki da Soja, in ce ni daga ɓangare na, idan akwai wani abu da na yi musu bai musu daɗi ba, ko na sani ko ban sani ba, ko wani abu kawai na raha ko na wasa irin na siyasa da ake na harbin iska, idan akwai abin da na yi wa waɗannan mutane a siyasance ɓata musu ne, ina roƙon su dan Allah dan Annabi su gafarta min, kuma su duba kalmomin da mai girma gwamna ya ɗora a kansu ya ɗora a kaina, ni da su su zo mu haɗu mu aikin jam'iyyar APC tare, kuma mu yi biyayya da umarnin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Kabir Yusuf. Ni da nawa ɓangaren, in akwai abin da suka saba mu, domin sun yi, ni ɗin sun saba mu kalma ta cin mutunci, wulakanci. Akwai ran da Soja ya shiga gidan rediyo ya sa 'yan social media suka ɗauke shi, kawai yana magana yana cewa mu ba za mu sake bin wani ɗan iska ba. Yana takamar shine ɗan majalisa, shine shugaban masu rinjaye, mu ba za mu sake bin wani ɗan iska ba. Yana wani yawo da matansa kulɓa kulɓa, sai ka ce aladu. Aka gaya mu matana ne aladu. Soja Salisu ka ce matana aladu, wanda wannan ko kotu na kai za a ɗauki mataki. Ni ban taɓa faɗan bakar kalma akan matarka ba. Hasali ma matarka 'yata ce, kuma 'yar asalin ƙaramar hukumar Doguwa ce, aure ne ya kawo maka ita Tudun Wada. Amma Salisu Soja ya ce ina yawo da matana kubul kubul kaman aladu. Ya kaf siffanta matana da dabbar da tafi komai lalacewa a duniya. Ai kaga ya zalunce ni. Kuma ma in ba don munafunci ba irin na tsohon soja, me ya kai idan soja kan matana, yan kyawawan matana, me ya kai idansa har ya gane ma wai kubul kubul ne suke? Kaga wannan rashin adalci ne. Amma duk wannan abin da ya faɗa a kaina, ga su nan fa, duniya ta san an yi, na yafe masa har ga Allah, domin abin da gwamna ya min na karamci da mutuntawa da ya min abin da ban zata ba, ya sa a cikin shauƙin farin ciki da nishaɗi nake, na iya yafa komai. Kuma wannan cin mutuncin ma da ya min, ko bai nemi gafarata ba, Soja na yafe maka. Amma ka sani kalma irin wannan ba daga bakin shugaba take fitowa ba. Kasancewa ta kuma a majalisa na shekara 30, na shekara kaza, na ko shekara kaza, waɗannan duk na Allah ne. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Idan duk duniya za ta taru ta baka abin da Allah bai baka ba, wallahi ba za ka samu ba. Haka idan duk duniya za ta taru ta hana ka abin da Allah ya baka, babu wanda ya sai.